وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وعليه أنيب. وبعد، yan wa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma ɗaukaka, wanda wato ne sake kadarta mana dawowa a wannan rana ta Juma'a, 11 ga watan Zulqa'ada na shekara ta 1441 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daidai da 3 ga watan 7 na shekara ta 2020 miladiya, inda muka sake haɗuwa a wannan masallaci na Malam Muhammad na yan kaina, wanda ke nan bakin tsohon police station a cikin garin Magami, domin ci gaba da wannan tafsiri na mako-mako. Yau shine wato ainihin karo na huɗu bayan tafsirin wannan shekara, kuma shine karo na 109 daga fara tsarin shi wannan tafsiri. Kamar yadda aka sani, muna cikin suratu Ali Imrana. Insha Allah ta'ala yau za mu tashi aya ta 132 kace ko da ɗaya? To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Na'am. Kamar da aka sani, a makon da ya gabata muna cikin karatu wannan aya ma an karanta ta na wa'ti'ullah wa rasulahu la'allakum turhamun, wanda kamar yadda dai aka sani, Allah subhanahu ta'ala yana yi ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sharhi da kuma bayani game da abin da wato wani ya faru a Uhud, wanda a Uhudu wato wani yaƙi ya kai bayan an fara samun nasara, kuma ya zama matsaloli masu yawa sun biyo bayan ita wani nasara ɗin, saboda umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka saba. To Allah madaukakin sarki tuna sahabbai cewa sani kullum haƙuri da juriya da yi ma Allah da'a shine yake ba musulmi nasara, shine yake ba musulmi rinjaye. Allah ya tunatar da su cewa a Badar ba ku da yawa, kun fita ba da ne yaƙi ba irin na haɗu a gwabza, ba makamai, doki guda biyu, mutum 313 ko da 14, amma kuka samu gagarumar nasara ta tarihi, wanda duk nasarorin da aka samu a yaƙi to ba su kai ta yaƙin Badar ba, ba su kai irin nasarar yaƙin Badar ba, domin shi ne wanda inda ba a samu nasara gare shi ba, to daga lokacin an kai ƙarshen al'amarin addinin musulunci. To Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da ce masu kullum a yi taƙawa, a tsaya ga Allah, shi yake ba musulmi nasara. Kafiran nan wanda duk abin da suka tanada da dukiyar da suka kashe a Badar ba su samu nasara ba, ko ba komi dama dai ana magana kafirci, ya shi magana haram ba ta sabo, komi komi ma haramta, domin shine shi kafirci shine uwar dukkan wani zunubi. To suna kasabin dukiyoyinsu, suna kasabin dukiyoyinsu, suna neman su ba bisa tsarin shari'a ba, don ba su ma imani da Allah ɗin ba. Don haka Allah ta'ala ɗebe ma abinsu albarka. Don haka nan Allah ya kira ta, to ku mu'mine da kuka imani da Allah, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, kar ku da ku ci riba lunki ba lunkin, wato ana ƙara maka abin da aka ƙara maka ta haramta ta hanya, wato kai bashi da ruwa ko kuma ƙarin da ake mutum idan lokaci ya bai biya ba. Domin wannan bayani, wannan abu ne wanda Allah ba zai taɓa sanya mashi albarka ba. Yana cire ma dukiyar da take riba ciki albarka, yana cire ma mai ita albarka. Sannan Allah ba zai ba ma mai ta'amuli da irin wannan dukiya damar riƙa sanya dukiyar shi wajen aikin Allah ba, domin yana Allah ta'ala tayyibun wala yaqbalu illa tayyiban. Allah sarki ne mai tsarkin da baya karɓa sai mai tsarki. Saboda ya tattaro, kuma baka iya yin wani abu na alheri Allah baka dama ta aikata wani aiki sai in Allah huwace maka yarda da kai sannan ya baka. Don haka nan yake ɗaura zukatan mutane da dama, yake ɗaura hannayen mutane da dama ga barin yin abin zai sa sami yadda Allah. Allah bai ba su wato nan ba. Don haka nan ku yi kasabin dukiya ta halal, ku yi kasabin dukiya mai tsarki, domin Allah ya sanya mata albarka, ya ba ku damar yin aikin addini, kuma aikin za a yi nasara ko da jihad ne fi sabilillahi. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron saba masa, wato ku ji tsoron wuta wadda aka tanade ta ga kafirai. Sai Allah ta'ala ke cewa wa ati'ullaha, shine abin da aka karanta mana a yau, wa ati'ullaha war rasul la'allakum turhamun. Kuma ku yi da'a ga Allah, kuma ku yi da'a ga manzon Allah domin ku samu rahama Allah. Wato domin da'a ga Allah, wa may yuti ar-rasula faqad ata Allah. Duk wanda bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ya bi Allah. Saboda Allah wanda kai imani da shi, ba ka da hanyar saduwa da shi ba. Duk ta inda ka hito ba ka kaiwa ga Allah sai idan ka biyo ta ƙofar manzon Allah. Idan ka biyo ta ƙofar manzon Allah to sai ka sadu da Allah. Don haka Allah ta'ala ce ai da'a gare shi kuma ai da'a ga manzon shi, domin da'a ga manzon Allah ita ce da'a ga Allah subhanahu wataala. Wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi wannan manzo to ya bi Allah. Don haka ga duk yana nuna mana cewa kar ka ɗauka cewa abin da ya inganta na hadisan manzon Allah kamar hadisan manzon Allah nashi ne na kanshi. A bayani ne game da Qur'ani daga Allah. Domin Allah ta'ala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Ko mun saukan maka da Alqur'ani domin ka bayyana mutane abin da aka saukan musu. Don haka na abin za ka yi, wato duk wani bayani da manzon Allah zai game da Qur'anin Allah, to yana shi ne bisa ga umarnin Allah, bisa ga umarnin Allah wanda Allah ta'ala ya bashi. Don haka da za ka ƙi yadda da abin da ya faɗa, to kamar ka ƙi yadda da Allah ɗin ne. Saboda haka nan wa ati'u Allah wa ati'u Rasul la'allakum turhamun, ko cewa ku samu a jikanku a muku rahama. Wato tabbas duk wanda ya bi Allah ya bi manzo Allah za a masa da'a, to za a masa rahama. Wa'adun ba'da wa'id, wannan alƙawari na rahama bayan gargaɗi na wuta can baya da aka ce ku ji tsoron wuta wadda domin kafirai aka tanade ta. Allah bai wuta don musulmi ba, Allah ya wuta domin kafirai. Amma musulmin da ya dinga rashin arziki da duk wata hanya za ta sa a shiga wuta ya bi, zai je ya shige ta. Ka ku ji tsoron wannan wutar. Da ƙarshe sai Allah ya kawo wannan wato na alƙawari na rahama cewa za a yi muku rahama idan kun bi Allah da manzonsa. Wa'idun, wa'adun ba'da wa'idun ba'da wa'idin. Ba shi Allah gwanda cewa to wannan alƙawarin rahama ne bayan narko na azaba, targhiban don kwaɗaitar da mutane zuwa ga rahaman nan, wa tarhiban da tsoratar da mutane zuwa ga wato ainihin azaba Allah tabaraka ta'ala. Wannan shine ayar za mu karanta yanzu ta sari'u ila magfiratin min rabbikum. Imamun Alusi A cikin Ruhul Ma'ani tafsirinsa ya ce wa sababu nuzul hadhihi al-aya, wato dalilin saukar wannan ayoyi da za mu karanta yanzu, alama akhrajahu Abdullah ibn Humayd wa ghairihi an Ata ibn Ribah anna al-muslimina, wato sahabbai ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, qalu, suka ce ya Rasulullahi, manzo Allah, banu Isra'ila kanu akrama ala Allah minna, wato kenan banu Isra'ila kaman sun fi mu daraja wajen Allah. Wato banu Isra'ila, mutanen Annabi Musa da ma mutanen Annabi Isa, wato suna da daraja kenan wajen Allah. Kanu idza aznaba ahaduhum dhanban, domin sun kasance idan ɗayan su ya aikata wani zunubi, asbahat kaffaratu dhanbihi maktubatun fi atibati darihi. Idan mutum ya aikata wani zunubi, yayi zina ko ya sha giya ko ya sata ko ya duddai wani barna, to sai kawai ana wayar gari sai a rubuta ƙofar gidan shi abin da aka fara zunubin da ka yi, ka aikata zunubi kaza, ka fara ka kuma kaza, wato kaza za ka aikata sai Allah ya yi maka. To shine su sahabbai suke ganin cewa wato kamar akwai kulawa daga Allah da ba su da daraja su da martaba su, ya zama ko ana musu irin wannan har a wato anan. To ni wallahi dai na ta fahimta ma gano wanga su wa daraja. Mutum ya zunubi, a rubuta zunubi nan da ya kaga akwai tono asiri, sannan kuma a rubuta ce ga ka fara shi. To amma suka ce su suna ganin, sahabbai suka ce suna ganin wannan wato akwai kamar karramawa ce daga Allah da gare su, domin alal akalla dai wannan zunubi na wahala ce ta duniya, amma kuma ga mutum ya samu kafara, an samu tabbaci, domin ka aikata aiki kaza, kafarar ka kuma wato shine kaza. Maktubatun fi utbati darihi ajda anfaka, sai a ce ka yanke hancinka. Ina wata fahimta, wato su kafara su ba irin tamu bace. Shi wa shuruɗu taubati annadamu alama fata wanne yato Allah ya uda ila dhanbin. A su kawai sharaɗin shine ka ɗauki wuka ka yanke hancinka, sai ka kwashe shi gaba ɗai, sai ka ce astaghfirullah, sai ka yanke hancin, daga sannan ka rasa shi. Ko kuma ka da kunnenka ka ce astaghfirullah, sai ka walshe shi, daga nan ka rasa kunne akan wani zunubi wato wanda ka yi, sai Allah ya yi maka. Kai tana kaiwa ma a ce za ka kashe kanka ne, a naktulu an fusakum, a rubuta ma a ƙofar gidanka. To sai suka ga cewa wato wannan kamar wata kulawa ce daga Allah wadda aka ba su. Asbahat kafaratu dhanbihi maktubatun fi utubati darihi, sai a rubuta a ƙofar gidansa ga kafarar zunubin shi. Ajda anfaka, ka yanke hancinka, ajda uzunaka, ka yanke kunnenka, if'al kaza wa kaza, kayi kaza kaza. Suka ce saboda haka muna ganin wani ai daraja ce ya Rasulullahi, Allah ya kula da su kenan. Fasakata Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah bai ce masa eh ba, bai ce masa a'a ba, bai ce kala ba, annabi shiru. Fa nazalatil ayatu, sai ga wannan ayoyi da za mu karanta yanzu, sai Allah ta'ala saukar da su. Walladhina idza fa'alu fahshatan, a duk da kina ganin tana can gaba ko tana can gaba, hankali na ne ɗauko ne kamar cin mata, amma tun da sababin nuzul nata duk tana haɗe da waɗannan, wato ainihin wanda sai za su kafara da aka aiwata na manzo Allah, na al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, an nuna kawai tuba ce. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, ala ukhbirukum bi khairin min dalikum, kuna son in gaya maku abin da ya fi wannan daraja, ya fi wannan matsayi? Masu wancan matsayi na wanda duk ya zunubi sai a nuna cewa ga abin zai aikata shine kafara. Kuna son in gaya maku abin da ke shine matsayi mai daraja wajen Allah ya da wannan? Sabai suka ce eh. To sai manzo Allah karanta musu wannan ayoyi da za mu karanta yanzu, wanda Allah ta'ala ke banci al'umma manzo Allah da su sallallahu alaihi wasallama, wato na kawai a kafara zunubi shine wato anin tuba, kamar yadda za mu cin mashi can gaba kaɗan insha Allah ta'ala. Wato amma nan Da Allah madaukin sarki ya yi umarni da yin da'a ga Allah da yin da'a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin samun rahama, sai Allah ta'ala ce sari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaugawa zuwa ga ayyukan da za su sadu da ku ga samun gafara daga Ubangijinku. Ana buƙata a musulunci komi gaugawa, ba a buƙatar nauyin jiki. Duk za a samu rijalun waja'a min aqsal Madinati rajulun yas'a. Duk wani aiki na Allah ana buƙatar ka zama cikin wasabiquna sabiqun. Ba buƙatar masallaci ka bari a ka zuwa na juma'a, ka je tun da wuri-wuri. Masallacin hausa salawatu ne ka yi riga malam masallaci. Irin sallah a zuhur wadda manzo Allah ya kwadaita da mu, ana buƙatar ma mu ta raka'a nafila raka'a huɗu kafin liman ya zo. Ya kai sallah ya tashi ƙara nafila raka'a biyu. Irin sallar la'asar wanda ana son mutum ya nafila raka'a huɗu kafin liman ya zo. Duk salloli haka suke. Duk wani aiki na alheri, in an zo ana ba da gudunmuwa na sadaka, kar ka da riga ka farawa. Yana iya yiwuwa in kai maza maza ka fara ma ya zan ka ja hankalin mutane zuwa ga wannan, ka zama addalu alkhairi kenan. Duk wanda ya ma sadakar sai an baka kwatankwacin ladar da an ka bashi ba tare da an rage tashi ba, don ka tashi ka yi tsaye. Ai saboda haka ya zama ba a cimma daraja ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasabiquna awwaluna, na farkon karni ɗin nan, sahabban manzon Allah minal muhajirin wal ansar, ba a cin masu. Manzon Allah ke cewa da ɗayan ku zai ciyar da zinariya ta kai kamar dutsen Uhudu yawanta, ba zai kai lada da darajar rabin mudu wanda sahabin manzon Allah ba da fi sabilillah ba. Rabin mudu ko ba na zinarin ba, na dabino ko na wani abu ko na dawa wanda sahabi ya ba da, saboda yadda Allah ta'ala wato fifita su da zama na farko ɗin nan. To ana buƙatar ga aikin Allah kullum ka yi ƙoƙari ka zama na farko, ka yi gaugawa, kar komi ka riƙa yin shi wato a nan ka annama yusaquna ila mauti wa hum yanzurun. Kana nauyin jiki, kana jan kafa, kai duk abin za a ga aikin Allah baya kake. Manzo Allah yake cewa mutane ba za su gushe ba suna yin baya baya har Allah mai da su yan baya. Aikin Allah ba buƙata a ganka kana nauyin jiki gare shi. Karatu ake yi, zan na harko. Sadaka ce, zan na harko. Menene, zan na harko. Sallah ce, zan na farko. Duk wani abu da za a ce manzo Allah ya ce wannan abu akwai samun yadda Allah ciki, ka yi ƙoƙari ka zan cikin harko. Kar ka zan wanda wato ya tashi da yana yin abu dai kawai ba da abin. To wannan Allah baka karɓa kiran Allah ba. Sabiqu ila magfiratin, sari'u kuma a nan, sari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaugawa zuwa ga ayyukan samun rahama daga Ubangijinku. Bit tawbati shine tuba, wa ta'ati da kuma yamma da'a. Zunubi da aka yi, ayi maza maza a tuba, kuma a riƙa ma da'a, wal ikhlas, kuma duk abin za a yi shi domin Allah. Duk wani abu da mutum ya ba don Allah ba, an samu matsala. Babu wani abu da kai ba don Allah ba, in dai ba tuba kai gyara ba, face sai wannan abun ya zama dalilin halakarka. Ko da karatu ne wannan da muke yi, wani na ganin da wuya a samu hanyar neman yadda Allah ta kai karatu. Da wuya, da wuya a samu hanyar neman yadda Allah kamar karatu. To amma karatu nan, ko kai mai yi ko mai saurare, da mutum zai zo ya zama ba don Allah ba, shi mai yi ya zama yana yi ne domin a ji shi, ko kuma domin ya burge, domin a ce kaza da kaza. To ya an haɗi da ya kai rabon shi a nan, amma ranar kiyama da shi Allah zai fara hura wuta. Saboda haka da ka gana da hatsari, kai ma da hakkoyi karatun, kai ma da ka saurara. Akwai wanda zai saurari karatu don ya kama barna ta mai karatu, ya ce kaza, ya ce kaza, ba don Allah ba, shi ma haka zai zama dalili. Amma in ka saurara domin Allah, da kai da mai ladar kuɗai. To amma duk abin za a yi dole sai an sa ikhlasi. Duk abin da ba da ikhlasi ba, to zai zama dalilin halaka wanda ya shi. Ko da ko yaƙi ya shiga fi sabilillahi, har an haka kashe shi, kawo ga babu sadauka da wuce mutum a kashe shi domin Allah wajen yaƙi. To in Allah ya gane cewa domin a mai kirayi Domin a ce mai jarumi mara tsoro, sai Allah ya ce a kamo shi a fara hura wuta da shi. Duk ire-irensu za mu ci mashi nan gaba kaɗan. Daga cikin babban aikin da Allah ta'ala ke so kuma Allah ke yarda da imani shine saboda dukiya yadda take da zahi. Almalu shaqiqur ruh, ita dukiya kamar cikin ranka an ka narkota, ba ka yi ɗiba ka ba da. Don haka na Allah ke jinjina ma bayan da ke ɗaukar wani abu na cewa aikin Allah. Sai ya rasu a je yaƙi fi sabilillahi, a sai makami, a sai abinci, a sai doki, a sai kaza, a sai gida, a sai makaranta, a yi kaza. To irin wannan masu wannan abun Allah na jinjina masu ƙwarar da gaske. Amma da mutum zai yi wannan domin a yi broadcasting kada ya a watsa, a ce shi ya yi kaza, shi ya yi kaza, shi ya yi kaza, ire-irensu kafin a fara sa kafirai wuta, sai Allah ce a kamo duk irin sai an zuba su ta tukuna. Sa cikin mutane uku za nau'in mutane uku za a fara hura wuta da su, saboda sun yi abu ba don Allah ba. Don haka in kana buƙatar ka tsira, in kana buƙatar ka gamu da Allah salum alum, kai nasara, duk wani abu za kai, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Duk wanda ya kasance yana son ya gamu da Allah da aminci da lafiya ya tsira, to ya aikata aiki na ƙwarai, wato aikin ya zama daidai da koyewa manzon Allah, sannan kuma kada ya shirka, kada ya wato ana riya a cikin duk abin da wato wani zai yi. Saboda haka nan kaga da Allah ce sadu ila mafiratin min rabbikum, sai aka ce bit taubati, aikin da ake gaugawa zuwa ga samun gafarar Ubangiji shine tuba daga zunuban da aka aikata, wa ta'a, da kuma da'a ga Allah, wal ikhlas, da kuma ikhlas. Wa jannatin arduha as-samawati wal ard, ku yi gaugawa zuwa ga samun aljanna, fadinta kamar sama da ƙasa ne. Kalle aljanna tana da faɗi jama'a, duk da ke akwai bayanai da dama wanda an kai ta yi ma ko da shi wanga faɗin cewa kwatantawa ne mutum ya gane wani abu ne mai faɗi, iyakar dai ya zai iya tasawurinsa, amma abin ma ya wuce haka nan. Ala ayi halin dai ko da kamar sama da ƙasa ɗin ne faɗinta kawai, shi ko tsawo wato ainihin malam yake cewa, Shaw Abdullahi Gwandu yake cewa wato jannatu arduha, wato faɗinta as-samawati wal ard, wato kaman sammai guda bakwai, wal ardu, da kuma wato ainihin ƙasai guda bakwai, ka ardiha, kaman faɗinta, law wusilat ihdahuma bil ukhra, da za a haɗa ɗayan da wajen haɗi kenan, da za a kawo haɗin sammai da haɗin ƙasai duk a buɗe su a haɗa su, to shi aka ba haɗin aljanna. Tsawon tafa ya ce wa amma ɗulu fala yuhidu bihi, ba wanda kewaye wannan illa allamul ghuyub, ina ba sai masanin gaibi, wato ana Allah tabaraka wa ta'ala. Wato Allah da ya tallata muna aljanna ne cewa aljanna ta da faɗi, kuma alhamdulillah ba ta yi maka yawa. Ka san yanzu za a ga cewa in gidaje sun kai maka yawa ma su zama maka lalura, ko ba haka ba? In mi ya kai maya dole da guda za ka yi amfani. Ba ka sa agogo 10 sai a ce ga mahaukaci nan, ba ka sa hula 10 sai a ce mi, duk abin da ya maka yawa kuma menene sai zama matsala. To aljanna ga faɗi, ga tsawo, ga kayan alatun da ba wanda san iyakarsu idan ba sai Allah ta'ala, amma gaba ɗaya ba su yi mai ɗan aljanna yawa ba, ba su yi mai kaɗan ba, ba su yi mai yawa ba, daidai suke da shi. Babu abin da ba zai mora ba. Yana ganin wani gida kamar yadda ake ganin tauraro, amma yana son ya je wannan gidan don nisan shi, da ya ce subhanaka allahumma sai ga ya kai cikin wannan gidan, shi ma sai ci da watayawa, ya suke komai a ciki, babu abin da babu, duk tanadi na Allah tabaraka ta'ala. To kaga shi mutum ya gano aljanna ba ta mai yawa, ba ta mai tsawo, ba ta mai faɗi, ba ta mai yawa, har abin ya zama lalura. Kamar ina duniya in ta yawa ta zama lalura, in ta yi kaɗan dama asalin lalura kenan sauransu. To ita aljanna ba haka take ba. Wato Allah na cewa ne idan mutane suna buƙatar zaman lafiya, suna buƙatar kwanciyar hankali, to su yi gudu zuwa ga Allah. Duk mai buƙatar mafaka to ya gudu zuwa ga Allah, fafiru ila Allah. Amma idan mutum ya tsaya a khalada ila al-ardi, Ya tsaya nan waga duniya ita yake son ya gyara, ita yake son ya nemi mahita, ita yake son ya tura haushi, to wallahi duk sun tabbata gare shi. Amma duk wanda yake buƙatar abin da mafita, to mafita tana ga Allah, mafita tana ga Allah, matabbata tana ga Allah, mahuta tana ga Allah tabaraka ta'ala. Ita ce wannan aljanna wadda Allah tabaraka ta'ala ke cewa faɗinta kamar sammai da ƙasai, uiddat, an tanade ta ne kawai lil muttaqin, don masu tsoron Allah. Ba gidan ƙazamai ba ne ita aljanna, ba kuma gidan shedanu bace, duk ba tasu bace. Ba a samun ko shaidani guda aljanna sai in tuba yi. To in ko tuba yi, ai bai zan shaidani ba ko? At-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba la, wanda tuba. Amma dai gida ce na muttaqin, masu tsoron Allah, wanda suke wato ainihin masu tsafta. Za a ga Allah zai gaya mana sunan wurin. Muna roƙon Allah ya sa mu cikin su. Gida ce wa gida ne wanda Allah ta'ala tanada domin wato nan wurin Allah mai girma ɗaukaka ya fitar maka da haƙƙi. Kana son aljanna? Eh, ina son aljanna. To kun taqiyan, ka zama mai tsoron Allah. Don gida ne wanda na tanade shi ne kawai domin masu tsoron Allah. Wanda kuma bai tsoron Allah, to akwai gidan wuta wadda aka tanada domin tantiran bayi wanda ba su tsoron Allah. To Allah ya sa mu cikin wannan bayi masu tsoron Allah. Su wane ne masu tsoron Allah? Almusufuna ga suna siffanta sun jama'a Abdullahi Gwandu da qaulihi, Allah ta'ala ce alladhina yunfiquna, su ne wanda suke kashe dukiyoyinsu fi da'atillah, don a yi ma Allah da'a. Jama'a, bayan imani da Allah, babu abin da yake amfanin wannan addini kamar dukiya ta ƙwarai. Komai na addinin nan yana buƙatar dukiyar da za a kashe domin ya ci gaba. Da haka nan su Khadijatul Kubra radiyallahu ta'ala anha ta ba da yadda ake da dukiya. Manzo Allah ya samu dukiya ta albarka, sha amfani shi. Abubakar ya gode da ake da dukiya. Uthman, Abdurrahman bin Auf, dukkan sahabban manzon Allah su gode cewa ashe dukiya dama ana neman ta ne domin a yi aikin mai ita. Kun san almalu malullah, dukiya gaba ɗaya ta Allah ce. Don haka wani Allah ta ke cewa an fi kumin ma ja'alakum mustakhlifina fi, ku yi maza ku ciyar ku bayar ga abun nan da mun kaɗan sa ku ɗan kula da shi dan wani lokaci. Almalu malullahi, dukiya ta Allah ce, in ya baka to kai maza ka samu taka. In ka samu aljanna ciki to ka samu naka. In ko Allah baka dukiya baka samu aljanna ba, to ka kai tataccen matsayaci. Akwai wanda Allah ba shi dukiya sai ya nemi wuta, sai ya dawo ma wutar. Ita dukiya aljanna ake nema da ita malam. Abin da ke wato halba mutum aljanna bayan imani da Allah, to dukiya na cikinsu. Don haka na Allah tabaraka ta'ala da zai faɗi muttaqin, masu tsoron Allah, sai fara da su wanda suke ba da dukiyansu ko kaɗan ko da yawa. Wato kowa yanzu misali mutum mai miliyan 10 idan ya kashe miliyan 1 wajen aikin Allah, ni kuma 10,000 gare ni, na kashe 1,000 wajen aikin Allah, ga Allah daidai muke. Ina ku fahimta, kun gane abun? Kowa gwargwadon ƙarfin shi ne. Mai naira 10 in ya kashe naira guda, duk daidai muke. Kun gane Hausa? To saboda haka na ala'ayi halin, kar ka zo a ce ana kiran masu wadata su yi aikin Allah, ka ce kai baka cikinsu, alhali kana naira 1,000 ko da gigin kwana kana ya samar da ita, ko 500 ba maka komai da ita ba. To masu tsoron Allah, mutanen kirki, ‘yan aljanna wanda Allah ta ne aljanna don su, sai Allah ta fara cewa alladhina yunfiquna, su ne masu kashe dukiyoyinsu domin a ture ma addinin Allah haushi. Allah sa mu zama cikin su. Ka san akwai wanda Allah ta'ala ya ce subhanallah, in ba su da za su haɗu wannan maganar, in Allah ba su fa sai su noƙe. Wa minhum Man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu bima kanu yakdhibun. Allah ta cikin mutane akwai masu yi wa Allah alƙawali, ya Allah, wannan addini naka wanda yake neman dukiya da komai, addinin Allah yana neman dukiya da komai. Ina gaya muku yanzu ko aikin nan garin kadai, in za ka aje dukiya biliyan 10 ba za su iya abin da ya kamata ya ma addinin musulunci ba. Za dai a ɗan rage ɗan wani abu ɗan kaɗan. To ya za ka ce ga sauran garuruwa na musulunci fa? Musulunci na buƙatar dukiya. To daga sama Allah zai sauka da dukiyar ga mala'iku su kawo, ko suwa za su ba da? Mu musulmi da mun kai imani da mu ne za mu zuba na dukiyar, amma muna ma Allah ruwa. Don haka daga cikin mutane ma akwai wanda zai cewa inda Allah zai ba mu falala, in samu dukiya, in zama wadaci, in mallaki kaza, lana saddaqanna, hadda wato ainihin abin takidi, wallahi da mun yi sadakoki masu yawa. Lana saddaqanna, kai daga jin kalmar ma ka sa akwai jinjina, da mun yi sadakoki da yawa, wala nakunanna min salihin, ko ba dukiya kawai za mu ba da ba, za mu zamo sahun gaba, za mu ba da kanmu, za mu ba dukiyarmu. Allah ce falamma atahu min fadlihi, da Allah ba su falalar irin masu faɗin wannan magana, Allah ba su dama, ya ba su wadata wadda ya kamata su yi ma addini hidima, su kashe dukiyansu, bakhilu bihi, sai suka rowa da dukiya su haƙe ba a da ya kamata. Ba ma haka ba, wata wallau suka ma juya gaba ne ma addini Allah aiki. Jama'a lahino sun kai gada mutum ya dan wani ƙoƙari kafin ya yi wadata ya samu tuha, amma da yau wadata ya tuha yanzu misali, ya samu wadata, ya samu dukiya, ya samu dama, bakhilu bihi, sai suka yi rowa da dukiyar, ba su ba da domin cika alwashin da suka yi ba na cewa da mun yi. To sannan kuma sun kace za su zama salihin. Salihin kullum shine muslih, mai ƙoƙarin mai da wani kirki, shine wanda zai fito aiki domin addini. Amma da Allah ba su, sai bakhilu bihi wa tawallau, suka yi rowa kuma suka juya gaba ne ma addinin Allah aiki. Wani ma ko sallah sai ta gagare cikin jam'i, balle makaranta, balle wani aikin addini, sai ce duk yanzu wannan shi ba cikin masu irin wannan. Kullum makaranta, yi ma Allah aiki da menene, ce wannan aikin mutane ne wanda ba su da abin hannunsu. Amma mutane mawadata masu abin hannunsu, to su sun yi ƙarhin su kaskantar kansu ga wannan aiki. Subhanallah, kaga wannan kuskure ne ko ba haka ba? To sai a samu wani wanda shi ma'aikacin addinin Allah din ne, in Allah ya wadata shi da dukiya ko da mukami ko da matsayi, sai ya ba da wannan fassarar shi, to ni ma yanzu zama na babban mutum, zama na mawadaci, irin matsayin da na kai, to ni ma yanzu bai kamata a same cikin sahun masu yi addinin Allah aiki ba. Sai ya hana dukiyarsa wata wallau, kuma ya juya gaba na aikin. Idan mutum ya haka, me Allah zai masa? Fa'aqabahum, da haka aka fa'u litartibi wa ta'qib, aka da litartibi wa ta'qib, fa'aqabahum nifaqan. Yin wannan taken ki sai Allah ya maye masu da munafurci, wato juya ma su saba alƙawarin da aka yi ma Allah, juya ma addinin Allah, mutum ya daina yin aiki domin addinin Allah bayan shi Allah ya karrama shi da haka nan. Waɗannan ayyuka guda biyu suna sa mutum ya zama munafiki. Fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim, sai Allah tabaraka ta'ala ya maye musu gurbin munafurci. Ina sa musu munafurcin nan? Kaga inda ga jikinsu ne, ko inda ga kansu ne, ko inda ga wani abu ne, da kila wala Allah yana iya ya faɗi, amma fi qulubihim aka sanya musu wannan a cikin zukatansu. Ila yawmi yalqawnahu, kuma sai sun haɗu da Allah da wannan munafircin, wal iyazu billah. Bima akhlafu Allah ma wa'adu, dalil saboda Saɓawa da suka yi ma Allah ga alƙawarin da suka yi masa na cewa inda suna da hali da sun ma addinin Allah hidima, da sun ma addinin Allah aiki, da sun ba addinin Allah dukiyoyi, amma da Allah ba su suka saba. Wa bima kanu yakdhibun, domin kada suka kasance suna yi. Saboda ka yan wa musulmi, wannan wato sifa da Allah ta'ala fara kawowa ga mutanen kirki bayan ƙara yaƙin Uhud, an samu matsaloli amma kuma nasara ta biyo baya kamar za mu ji. To amma dai sai kuma Allah ke masu ta aƙibi da jin kunne da jan kunne cewa ga yadda ya kamata mutane su kasance, ku yi gogawa zuwa neman gafara da samun aljanna Allah, ga irin matsayinta an tanade ta ne don masu tsoron Allah. Alladina yunfiquna, su ne wanda suke kashe kudadensu, suke kashe abin da Allah ta'ala ya ba su, suke ciyarwa wato domin fi datin Allah, domin Allah da'a, fissar ra'i, idan suna wadata su yi irin na wadata, wadda ra'i da kuma tsanani. Wato wai wato ba sai in mutuna mawadaci ba, babban mawadaci, komi in akwai wadatar da yawa mutum ya yi, in ma ta taƙaita ya yi, in ma shi ne kan shi mutum guda ɗin, in yana da yawa ya yi, in ya samu jarauta mai taƙaita ya yi. Wato Allah Maɗaukakin sarki yana wato ainihin yin yabo ga cewa mai tsoron Allah ne mutumin da a kowane hali wato ainihin zai iya ba da dukiyarsa domin Allah. Yana cikin halin wadata zai bayar, in ma na cikin halin kuntata zai ba da gwargwado ya sauƙaƙa. Ai kaga lokacin za a je Tabuka da manzala ce aka gudunmawa, jama'a sun ta badawa. Sai na Usman abin da ya yi, ai sai dai Allah ya saka mashi alheri kamar da manzo Allah ya ce. Manoma sun yi, 'yan kasuwa sun yi, mata sun yi, maza sun yi. Mata ta kai masu haɗe da zinarin su, 'yan kullun zinari da na azurfa da menene, wai duk ta ba da, ta cire warwaranta, ta cire 'yan kunne, ta cire menene, ta ce a kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sai da aje a jihadi fi sabilillahi, za a je yaƙin Tabuka. Adi ibn wane ne wanda shi yana manomi ne, ya ɗauko wajen buhu 80 a wuski 80 da bino ya bayar. Sai an ka samu talakawa, wani shi gaba ɗaya sa'i guda yake da shi, sai ya raba biyu zo kawo rabi wajen manzon Allah. To an ka cimma layin yan kuka, suna ga ana badawa fi sabilillahi, ana tanadin abun hawa, ana kawo gudunmawa, wani ya sai doki, ya sai makamai, ya sai mini ya zo ya ba da shi mata da makan shi, wani ya zo ya zube kuɗi, suka ga suna kallo, suna kallo, ba ko sisin kwabo, ba shi gida, ba shi daji, ba shi gaba, ba shi baya. Ana ba da gudunmawa, ba abin za su ba da. Sun ka zo sun ka ci, ya Rasulullahi, mun kama mu da abin da za mu ba da, amma ga mu mun shirya za mu hita jihadi fi sabilillahi. Annabi subhanallah, duk abubuwan da an ka tara an riga an rabi, kuma ni yanzu ban da sauran wani abin hawa da ya rage wanzan ba da a hau, ban da abin zan abin nan. Me suka yi? Sai sun hake ce da kuka saboda bakin cikin ba su samu abu za su ba da. Da sun samu, da sun samu sassauci. Inda kuma sun samu abun hawa su bi a tafi Tabuka, in mutuwa mutuwa, in dawowa dawowa, da alhamdulillah da an hita. Amma yanzu za a ba su gari bayan manzo Allah zai hita saboda talauci. Sai sun ka kowannensu, kamar da Allah ta'ala ke cewa walladhina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa ayunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Wanda idan sun zo gunka domin ka dora su akan abun hawa zuwa jihadi fi sabilillahi, tunda su ba su da abun hawan ko ba su da abun za su ba da gudunmawa, kulta ka gaya masu la ajidu ma ahmilukum alaihi, ban da wani abu zan dora ku a je wajen wannan yaƙi. Tawallau, sai su juya, wa a'yunuhum tafidu. Ka diba ga irin malafazin Qur'ani, hawa suna bubbu, idanu suna wato irin zuba ne mai yawa, suna kuka, idanu suna zubar da hawaye masu yawa, min ad-dami hazanan Allah yajidu ma yunfiqun, don nuna damuwa.
Akan ba su samu abin za su ba da infaki ba, sannan ko ba abin za su ɗaukar nauyin kansu. Kun lura su saboda imani sai don kuka ne kawai za su yi, ba abin za a ba da. Mutum na bakin ciki mai samu abin da ya ba da ba. Kai ka taɓo naka, ka taɓo naka, kana taɓo shi kuma yanzu da ana da gaba zai ba da. Kaga ya samu bambanci. Ko mu yanzu mafi yawanci aiki ba su ɗora mana, mutum bai san wahala fi sabilillahi, dan cewa hito a yi je kaza da sauransu. Su kuma ga wani manzana ce ku zauna ba halin ku tafi, suna kuka akan an ce su zauna. Kuma wurin nan wanda za a tafi fa ba wurin ne a je a samo ba, wuri ne wanda ya je ƙarshen ta ba za ka dawo ba, don yaƙi ne. Wuri ne wanda ake jeho ka sausawa mashi wanda an ka wato an goge an ka kaifafa shi an ka sa mai sanda wa irin mai nauyi ɗin nan wanda yan bala'i ka jehowa, wani ƙarshe da ko za a jeho sai ga ƙirjinka, sai ga ijiyarka, sai ga ina, ba za ka ce ka dawo ba ne wai. Amma kuma inda za a je irin wannan da kibau ana halbowa da ta kubba in an game, wai kuma nan ne ake ce mutum ya haƙuri don Allah zauna kai muna da Allah samu dawo lafiya, don babu abin sai kuma mutum dinga kuka an hutar da shi daga zuwa za a kashe shi. Mutum yana kukan, mu muna kukan aiki ya yi muna yawa, su ko suna kukan aiki ya yi kaɗan. Sahaban manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam adillai ne. Shi Muhammadu manzon Allah ne, na tare da shi muminai ne, sun gaskata Allah, sun zaɓe shi, sun yi jihadi don su siddiƙai ne, wato su ulaka sadiquna ne. Son su alamar imani ce, ƙin su haƙiƙa kafirci ne, domin ƙin su ƙareta Allah ne. Shi Allah shi ya ce masu ula'ika humus sadiqun, masu gaskiyar imani, ula'ika humul muflihun, ula'ika humus sadiqun, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين تبعهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحت الأنهار ذلك الفوز العظيم. Allah ya gaskata su, ya yarda da su. Sai wani zo yana wato ainihin yi masu nashi fassara, fassara take ƙaryata Allah ce, fassara take ƙaryata waƙi'iyan abin da ya faru tsakanin manzon Allah da sahabban shi ne, saboda cuta da yake ɗauke da ita, saboda falsafa. To don haka aka ce son su haƙiƙa imani, son su alamar imani ce, ƙin su haƙiƙa kafirci ne. To ala halin kaga dai wannan na nuna mana abin da ja mu zuwa ga wannan, wato ainihin matsayin ba da kuɗi domin aikin Allah. To kuma akar maka lahu, a kowane zamani akwai aikin Allah, ba karewa ke ba. Kada ka ce da mun zo zamanin manzon Allah da mun ba da kuɗi an je ta buka, to yanzu babu ta buka, akwai kwatankwacinta. Yau wani addini ana ya kashi ta ko'ina. Yau wani addini kamar bayani yadda ke buƙatar kuɗi, yadda za a ilmantar da mutane, yadda za a watsa da'awa ta shi addinin, yadda za a ba da gudunmawa. Yau ko wani musulmi wanda zai tozarta, wallahi yanzu haka abinda ya sa hannu ɗan makara duk irin masu namu ne. Mace za ta zo ta yi maka kusan kuka irin yanayin abinci ma babu, kuma ga yara, ina za su zo su ba da domin a taimaka. Wani zai zo ya mace ta yi kukan irin bashin da ake binta wanda ya hau wuyanta ta wata hanya, ko mijinta, ko kuma wanda ma za ka gani kamar lahiya yake don an gashi da ƙarfi yana motsawa, amma kullum yana tunanin me zai samu. Wata yana ma ba za a ci abinci gidan ba. Jama'a, waɗannan duk an ka ba da gudunmawa an taimaki addini ko ba taimaki addini ba? Banda ma matsalolin da a cikin makarantunmu, banda matsalolin da ke cikin masallatanmu, banda mu du'atu, abubuwan sun gagare mu ba iyaka. Yanzu ga shi ko da ga abubuwan da suke duk ana ta taimakawa, aga sai da suka dubi Allah suka warware ga matsala, ko ba haka ba? Allah saka masu alkhairi wanda suka yi contribution ɗin warware wannan kayan sauti da menene menene, ga kuma sauran abubuwa. Duk ayyuka ne na da'awa, na ɗaukar kalma Allah. To amma mutane wasu ba wannan bai cikin estimate ɗinsu, bai cikin abin suke lissa za su yi. Iyaka da in haka in haka in ɓoye, in saving ɗin kaza, in sourcing ɗin kaza, in yi kaza, in yi kaza, kana kaza da kaza ɗin sai ka wuce kabari.
Da tuhon da ba zai fi 17 ba, da dubin miliyan gare ka, ran da ka mutu sai a kai ka da tufan da ba zai ko ba ko sisin kwabo gare ka. Wallahi, wallahi tallahi, duk duke da ka bari ba taka bace, amma hisabin ta shi an naka. Ba wata dukiya ta mamaci, ta wannan an ka bari ce. Dama Allah ya riga ya canza ma dukiyar wato wasu, ko aikin lada ko sisi bai samu. Daidai sai da Allah abin nan ɗinka ya baka dama ne. To saboda haka na la'ayi halin dai kun ga wato alladhina yunfiquna fis sarra'i, wasu suke kashe kuɗin su, suke kashe dukiyansu fi da'ati lahi, wajen wa Allah da'a, fis sarra'i, in suna cikin wadata da yalwa za su bayar, wadar ra'i, in suna cikin talauci da kunci ma za su bayar. Ay fil ahwali kulliha, a cikin ƙone hali, ma qadaru alaihi, abin suka sami iko za su bayar, min qalilin, ko abu kaɗan ne su ba da kaɗan, wa kafirin, in suna da yawa su ba da da yawa. Wal kadhimina ghaiza, masu haɗe hushi. Ka duba ga yanzu waɗannan abubuwan, jama'a musulmi, ku kalli ayoyin nan, yana nuna muna addinin namu wa kyakkyawan mu'amala ce. Yanzu don Allah, da an ka ce muttaqina, da an ka ce masu ba da gudunmuwa, kaga ana ba Allah gudunmuwa, shi Allah kan shi wallahu ghaniyun anil alamin. In ma ka ba Allah gudunmuwa, ka dai ba dan uwanka. Don mu gana addinin nan gyara mu'amala ce tsakani da mutane, don haka Allah ya kona addinin. Inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Yanzu gashi muttaqin da an ka fara siffanta muna, kawai sai an kace masu ba da dukiyoyinsu. Dukiyar nan ba Allah aka ba ba, domin layyana laluhumuha wala dima'uha, ba jinin ba ne ko naman yake samun Allah, ba kuɗin ba ne Allah yake tara don ya wasu abubuwa da su ɗan uwan ka ba. Amma ka kenan wato saboda kyauta dangantaka, mutumin kirki shine yake ɗaukar wani abu nashi ya bayar. Wato a nan wallazina, wato sannan kuma sai wal kadhimina ghaiza, masu haɗe hushi. Ba ai kai ne za a yi mahushi ka haɗe, ko ba haka ba? Ai dan wanka ne mutum zai maka, domin Allah ba zai maka laifi ba subhanahu wataala. Allah shi alheri da yake maka, domin kai wanda yake akwai alherin da ya wuce Allah wanda yake ya yi maka abinci, ya yi maka abin sha, ya baka wurin zama. Yanzu ijiya guda don Allah nawa za a sayo ta? Tana kai nawa ga yanzu? To nawa ka sauta ga Allah? Yanzu an ce a cire ijiyar ka, nawa za ka saida? Ka ko bakin ijiya guda dai ba ƙaramin kuɗi Allah ya baka ba. Don yanzu ba duk mutum zai yadda, ba duk mutum ba ne wato ainihin zai yadda a ce a sa citaka da mashi a sa shi cikin wuta, a ce za a baka miliyan 15, amma ga kibiya ta yi za sai a soke ijiyarka. Ya ce a ni abin da naka so dai a yi operation na sai da a ce a samu na ce ba naka buƙata ba, yadda Allah baka ta soke ta za a yi ta ciyayi. Ai ka san kuna ya ciyayewa tare ku kamaci. Da haka nan kaga alherin da Allah ya maka ba kaɗan ba ne, wanda zai maka da shi shine ɗan uwanka. To kaga har yanzu amfani ne zai kuma ga ɗan uwanka na haɗe hushi. Sai Allah ce muttaqin, masu tsoron Allah, wal kadhimina ghaiza, su ne masu haɗe hushi. Manzo Allah duk ya ta gaya mana, Ibnu Kathir ya kawo hadisi masu yawa wanda manzo Allah ke nuna mana kwadaitawa kan haɗe hushi. Manzo Allah ya ce wato ainihin laysa shadidu bisur'a, wai ba sadauki jarumi ba shine wanda duk an ka, wannan Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi, wanda duk an ka haɗu da shi sai ya kada abokin karawar shi. Manzo Allah ce ba shine sadauki ba, ba shine jarumi ba. Wato a nan innama shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab, wato sadauki jarumi shine wanda ke iya mallaka kansa lokacin da ya fushi. Wato hushi bai sa ya dinga abun da bai dace ba, ya ta faɗin mayagun maganganu, ya ta aikata mayagun ayyuka. To kaga wannan shine wato anin jarumi, shine sadauki. Kaga an wannan na nuna maka mutaki yake na mai tsoron Allah tabaraka wataala. Zaka yi ta ganin dai do Ibnu Kasir ya kawo hadisai har na mutumin da zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Rasulullahi, ina son kai man wasiya, kuma ban sa amma maganganu masu yawa, a faɗa min wata magana wajen yan riƙe aiki da ita. Sai manzon Allah ce mashi la ta gabab, kai ƙoƙari kar kai hushi.
Sai ya sake dawowa ce, to na riƙe wannan manzara, ƙara mani. Ya ce la ta gaba, kai hushi. Ya sake dawowa ce, ya Rasulullah, na riƙe wannan, ƙara mani. Annabi ce masa la ta gaba, kar kai hushi. Ku fahimci wannan? Wato hushi mabudin duk bala'i ne, mabudin kowane sharri ne. Amma wannan wasiya ta manzo Allah, kun ga ta shiga ƙarƙashin wal kazimin ghaiz, masu haɗe hushi, muttaqina ya aljanna din can. Wato ana kira ne ku zama haka nan. Allah ya tanadi aljanna wato domin masu tsoron Allah, su ne za su shige ta. Masu tsoron Allah nan daga siffar su yin infaki, ba kashe dukiyansu domin wato ainihin addinin Allah tabaraka ta'ala, da taimakon 'yan uwansu musulmi da 'yan uwansu gajiyayyu. Sannan kuma za su zama su haɗe hushi ne, don kullum mu ba mala'iku ba ne. Taho mu zauna, me ake cewa? Taho mu saba. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun. Duk wanda kake zaune da shi jarabawa ce, kowane ne, inda kuna zaune idan ba ya haƙuri ba to za a ɓata ne. Da mata da miji ne, da ɗaya da mahaifa, da makwabci da makwabci, da abokin kasuwa da abokin kasuwa, da al'umma ne da sauransu. Ma damar kana son ka ci nasara to ka sa haƙuri. Duk wanda ya haƙuri, Allah ya alƙawalin zai ɗaukaka shi, Allah ya alƙawalin zai martaba shi, Allah ya alƙawalin zai kare shi daga faɗawa musiba, kuma shi Allah ya masa alƙawarin aljanna. To kun ga wannan kenan, wal kadhimina ghaiza wal afina anin nas, da kuma masu wato ainin yafi mutane. Wa huwa akhassu min kadhimil ghaiz, wato shi ya fi zama koli, ya keɓanta daga haɗe hushi bila afuwin. Kaga ai kana ya haɗe hushi ko mutum ya bata ma rai, ya gaya ma abin da ya gaya ma komai kai wani abu, jama'a ta ce don Allah wani haƙuri, don Allah kai haƙuri, don Allah haka ce kuma yi haƙuri, sai ka haɗe, ka yi haƙuri, ka ƙyale. Wannan ya warware matsala, ƙyale haka kai kawai. Kaga akwai sauran matsala ko ba haka ba? To amma in kai yahewa, kaga wannan haɗe hushin da baka ɗauki mataki ba, kuma yahewa tana nuhin ba za ka ɗauki wani mataki ba kenan. To Allah na son waɗansu ne ya aljanna ɗin wanda bayan sun haɗe hushi sai kuma su yafi, wal afina lin nas, sai su yafiya ga mutane. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah na son masu kyautatawa. To an ce shi ma wannan wani mataki ne na uku, wato mutumin da ya cuta maka na magana ne ko na aiki ko na kuskure, ka so ka ɗauki mataki ko ka da iko, don kana da ikon ramawa, kila ma ka fi shi ko kana iyawa ko kana da dama, amma sai ka tuno abin da Allah ta'ala ce wal kadhimina ghaiza, sai ka haɗe hushinka don neman yadda Allah, sannan ka yafe masa. Ka ban magana kenan, wannan magana an riga an ko labarin ta baka domin ka ɓata sunansa kuma ka falasa shi, ka yafe kenan. To shi menene ihsani? Kama ya mashi wata kyautatawa. In ce akwai wani sarkin musulmi da ba zan iya tunowa ba, na ku cikin daular Banu Abbas ne, wanda aka ce wani bawa ko wata baiwa tashi yana da fararen kaya masu kyau, ya zo yana wanke hannu, baiwa tana zuba mashi ruwa, to sai ta kumbulo da yawa, sai kunwa ta ɓata mai sutura. Ya kalle ta, ido sun yi jawur cike da hushi, wata bata ma san me zai mata ba. Sai ta karanta masa wannan, Allah ce wal kazimin al ghaiz, masu haɗe hushi. Sai ce kazamtu ghaizi, na haɗe hushi na. To kaga an haɗe hushi ba sani ba, yana yiwa kira mu'amala ko karramawa ko wani abu da ya zan daga nan kayan ke ba za ka sake huɗu ba. Sai kanta mashi wal afina anin nas, masu yafe wa mutane, wato ba a sake tada magana kenan, an yafe wannan magana kuma sai dai a nemi ladata wajen Allah, amma ba ya ce a fautu an kina yahi miki. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah na son masu kyautawa. Ya ce anti hurra liwajhillah, Na yanta ki don Allah.
Allahu akbar.
Kaga yin hisani kenan, kaga duk matakan kenan sauransu. To abin da ake buƙata kenan, kai kar ka zan wai kai wato a ce kai wani mara arziki ne wanda kowa tsoron ka yake, amma kowa na tsoron harshen ka, ka kashe kanka, ka halaka, ka lalace. Ba sai an ta lahira ba, ko nan duniya ba ka gama lahira.
Sai ka koma abun tausayi, sai ka koma kaskantacce, wulakantacce. Duk wanda ke da wannan siffar, duk wanda ke da siffa ta karnantaka, shi wanda gaba ɗaya ba rahama, ba jin kai, ba sassauci, ba alheri ga harshensa da mu'amala, sai ya riga ya kashe kanshi. Ka zama da waga siffar wanda za a iya taka ka, ka haɗa hushi, ka yahi, ka kyauta, a gaya ma ba daidai ba, a yi maka mine da sauransu. To wannan shine jarumta, shine sadaukantaka. Don haka Allah ya kawo shi a nan. Allah ce su ne zai sa aljanna. Idan mutum bai san haka na ba kenan, kamar ya ce bai san aljanna Allah, subhanallah. Saboda haka nan kaga wannan dole ne ka zama masu tsoron Allah, ka zama infaki mai kashe dukiyarka a aikin Allah a halin wadata da halin kunci da taimakon bayan Allah, ka zama mai haɗe hushi, ka zama mai yafiya, sannan ka zama mai kyautatawa. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah tabaraka ta'ala yana son masu kyautatawa. Allah ya sa mu cikin masu kyautatawa ɗin nan. To kun ga alhamdulillah, ina ga kila yau da ya kamata mu kwana, saboda yanzu idan mun wata siffa ce ta su ta gaba za a faɗi, wadda kuma ta wannan siffar magana ce ta tuba na duk in sun ka aikata sabo ko wani zunubi, to suna gaggawa tuba. To kaga domin mu ci gaba da siffofinsu, don ana Allah maɗauki sarki da ya ƙara ƙara mana siffofinsu, to za a koma kuma game da darasi daga yaƙin wato an Uhud, ga domin ya zama muna wato wani babban darasi wanda wato an ya kamata wato ainihin mu yi aiki kuma wato ainihin mai riko da shi. Amma dai a yau nan ya kamata insha Allah ta'ala mu dasa har idan Allah kai mu mako na gaba, tare da fatar abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka karanta akan kuskure kuma Allah ya yafe mana, ya shafe cikin zukata. Idan mun dawo Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ta'ala, kuma kawo ƙarshen wannan tafsiri na yau, sai kuma Allah maɗaukakin sarki ya gwada mana rana yau. Kuma da sai akwai karatun risala kamar da aka saba ranar Lahadi insha Allah ta'ala. Da dai akwai ɗan ƙorafin da masu waɗanda aka yi gyaran injin ya lalace rana ta yau, Allah sa an yi abin ya ki ya abin da ya kira shi kuma sai da ofis ɗin kamar yadda aka saba dai. Mu ne muke sai abu da kanmu. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon taimakawa. Insha Allah ta'ala zan ba da magana ga Malam Baba Abdulmumin domin ya yi mana addu'a insha Allah.
Ga kuna da biro nan. Na mai na biro.
Halin kuncin da Allah ka yassare mana, ba mu kyakkyawa fi duniya wal akhirah. Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Rabbana atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu inna sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما كسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما عدد ما أحاط به علمك وعدد به علمك وسمع علمك أرضا. اللهم صل على أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد.